Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu tare da sauran jami'an tsaro da suke ba da haɗin kai domin ganin an kawo ƙarshen ɓata gari na 'yan bindiga da suka jima suna addabar ƙasar. Inda dai za ku ji yadda jami'an tsaro sun samu nasarar kama wasu mata sanye da hijabai, in kuka gansu tamkar bayin Allah ne, waɗanda ba ku taɓa tunanin cewa mugaye ba ne, inda aka samu nasarar cafke su tare da tarin makamai da kuma alburusai a cikin shinkafa, inda suke yunkurin kaiwa 'yan bindiga a cikin dajin Zamfara da kuma yankin jihar ta Sokoto, inda dai aka samu nasarar cafke su. Sannan kuma kazalika dai za mu ƙara sako muku cikakkun wasu bidiyoyi, za ku ji irin yadda jami'an tsaro suka samu nasara daban-daban gurin cafke wasu kasurgumai masu aikata laifuka na sace mutane da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara kallon wani kasurgumi da ƙara samun nasarar kamawa, duk da ya bayyana akan cewa iya miliyan 2 kaɗai aka kai masa gida. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Me sunanka?
Shagari.
Wane gari?
Kontagora.
Wace unguwa?
GRA Phase 2.
Me sana'anka?
Sana'a na kidnapping.
Da kai da wa kake kidnapping?
Da ni da Adamu.
Da wa kuma?
Da Aminu.
Da wa kuma?
Da Adamu.
Da wa kuma?
Nasiru.
Da Nasiru.
Eh.
To, kidnapping da kuke da shi, nawa ne aka taɓa kawo maka?
Ni dai.
Matsayin kuna sata kidnapping ta.
Kidnapping. Wannan miliyan 2 shi na.
Ka tabbatar da an baka?
Eh.
Ina aka kawo maka kuɗin?
Ni ba ni kai ba ni aka kawo ma.
A ina aka kawo maka kuɗin?
Gida na aka kawo min kuɗi.
Miliyan nawa?
Miliyan 2.
To, waɗanda ka ambata, ka tabbatar da kuna tare da su?
Su. Eh, muna yi tare da su.
Ba ƙazahi?
Babu ƙazahi.
Ba sheri?
Babu sheri.
Ba ka san mu aikin mu. Ba mu amfani da abokin gaba. Ba mu amfani da abokin hamayya.
Babu.
Don wani kana jin haushin wani kawai, ba mu amfani da shi.
Babu.
Tsakaninka da Allah.
Tsakanina da Allah.
Tsakaninka da Allah, Shagari.
Tsakanina da Allah.
Ka tabbatar da suna yi?
Ƙwarai.
Kuna yi?
Ƙwarai muna yi.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Har ga Allah.
Har ga Allah.
Har ga Allah.
Har ga Allah.
To, ina suke aje ƙarahunsu?
To, shine abba sani ba. Domin Allah, tun da kace ni don Allah. Shi wallahi shi kan ban san inda ake aje ƙarahu ba. Ban sani ba.
To, kamar mun tambayar da zan maka. Wani irin ƙarhe ne ka san suna riƙa?
AK ne.
Ka tabbata?
Eh.
To, daga cikin abokan naka waye wanda ka san ke riƙa AK?
Wanda ke Tsakanina da Allah.
Tsakaninka da Allah.
Kaga shi Aminu yana riƙawa. Shi Cusa yana riƙawa.
AK.
Eh.
Ka tabbata?
Eh, shi da Cusu su ke riƙawa.
To yanzu da shi Cison da ka ce da shi Adamu da sauransu, suna ina yanzu?
Wallahi ba san inda suke ba.
Sun ɗan hita ne?
Mun je gidajen su. Kaga ba waya, ko waya bai da su.
Wani unguwa kace suke?
Abun ga unguwan Madalla.
Miliyan nawa kace an kawo maka?
Miliyan 2.
Ka tabbata?
Nan gida na so na tabbata.
Ka tabbata? Ba sheri, ba ƙazahi, ba cin amana. Mun sa ka dole ka anshi laihin da ba naka ba? Mun tilastar da kai? Akwai barazanar da muka maka don ka anshi laihin da ba naka ba? Eh? To yanzu wani bayani kace za ka ma kwamanda na wanda kace kana son ka yi mishi neman alfarma? To ga muna sauraron mu ji wani alfarma ne kake
roƙo. Da nake nema, don Allah, don ma'aiki Allah, don Allah ya sassauta ni, don Allah ya sassauta ni, don Allah taimaka.
A matsayin ka tuba?
A matsayin na tuba, na bi Allah na.
Ka gaya mishi da bakinka.
Ranka ya daɗe komanda. Na bi Allah, na bi ka. Don Allah ka taimaka min. Don Allah. Don Allah ina so ka taimaka.
Amma za ka ba mu ainihin wayan nan?
In dai da rai da lahiya duka, in dai muna abun ga muna waya, zan baka su. Zan baka su.
Shagari, alfarmar da ka nema, ka ce a yi maka.
Eh.
Insha Allah ta yi za a yi maka. Ka yi alƙawali ka bar kidnapping?
Na bari har abada.
Ka yi alƙawali ka bar kidnapping?
Uwata, ni baro cikin uwata na bar kidnapping har abada.
To yanzu sani ya za ka taimaka, tun da ka ce za mu haɗa kai da kai, ka jagorance mu, za mu yi tahiya da kai ka kai mu wannan dabar taku. Ya za ka taimaka mana?
Ni taimako wanda zan yi muku. In dai suka dawo, duk wurin da suke zama, zan je zan target ɗinsu in kira ku duk inda kuke.
To mun gode.
Duk inda kuke zan haɗa kai da ku. Wannan azalunci ni ma wallahi tallahi ban cikin shi.
Ya, mun gode.
Ya sunanka?
Sunana Ubaidu.
Ubaidu, wani gari?
Wala.
Wace ƙaramar hukuma ce?
Kankiya.
Ubaidu, shekarunka nawa?
Aƙalla zan kai 27 haka.
Wani yare ne kai?
Bahaushe ne.
Wani addini kake?
Musulunci.
Sai ka ɗan ɗaga muryarka.
Musulunci.
To, Ubaidu, ga ka a wajen hukumar Sea-Watch. Da wani laifi ake tuhumar ka?
Ta'addanci.
Tuhumar da ake ma gaskiya ne?
Eh.
Ana aikata ta'addanci da kai?
Eh.
Kai da suwa kuke aikata hudar ta'addanci?
Mu da su Jamilu ne da Buhari.
Jira a hankali. Jamilu wani gari yake?
Yana a Tudun Lafiya ne.
Siwa?
Sai Buhari.
Sauran fa?
Sai akwai Umar, akwai Isa.
Wani gari suke?
Suna Tudun Lafiya ne.
To, siwa?
Sai Ogan Muhammadu.
Waye uban dabar taku?
Muhammadu ne.
Ban ji ba.
Muhammadu.
To, Ubaidu, mun dake ka?
A'a.
Akwai wani abu da aka yi ma na musguna wanda aka sa aka tirsasa kai ka faɗi gaskiya?
A'a.
Kai ne kai niyan me?
Ni ne niyyar faɗa.
Muhammad, da ina da ina ka san an je da kai an yi hudar ta'addanci?
Eh, mun je Tsanyawa.
Cikin Tsanyawa ko ƙauyen Tsanyawa?
Ƙauyen Tsanyawa ne.
Me kuka yi a ƙauyen Tsanyawa?
Mun je mun koro shanu da mutane.
Kama aƙalla bindiga nawa kuka je da ita?
Za ta kai 10.
Wace iri ce?
AK ce.
Sai ina?
Sai muka je Sabon Garin Garu.
Sabon Garin Garu, me aka yi?
Can ma shanu aka koro.
Bindiga nawa aka je da ita?
Eh, nan ma kamar haka za ta kai 10 nan ma.
Duk wannan abubuwan mutanen da ka lissafa, a ƙarƙashin dabawa kuke wannan abun?
Muhammadu.
Muhammadu ɗan wace ƙaramar hukuma ne?
Eh, Muhammadu ɗan Kogo ne. Matazu.
Wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Matazu yake.
To, ka faɗi Sabon Garin Garu, sai ina? Duk inda ka san an je da kai an yi wani abu wanda ya shafi hudar ta'addanci, shi zaka gaya mun. Sai ina?
Sayaya.
Me aka yi a Sayaya?
Nan ma mutane aka je aka halba.
Da kai aka kai harin Sayaya kenan?
Eh.
Sai ina? Sai ina?
Ina ga kamar guri hudun nan ne.
Aka je da kai?
Eh, ranka ya daɗe.
To yanzu kai wani abu, wani kwaɗayi ya ja maka shiga wannan hudda ta ta'addanci?
Gaskiya tsautsayi ne da kuma ƙaddara, kuma jarabta ce, ba yanda za a yi bawa ya tsallake mata.
Duka wuraren da kuka je, da ina da ina ne aka yi kisan kai inda aka je?
Eh, inda aka je aka yi kisan kai, Sayaya ne aka yi kisan kai.
Sai ina?
Sai nan Sabon Garin Garu.
Nan mutum nawa aka kashe Sabon Garin Garu?
Eh, Sabon Garin Garu da yake mu an koro shanu muna tahowa, muna yi gaba muna barin su, sai sun dawo su gaya mana an ce mana an kashe mutum biyu.
Mutum biyu.
Amma na Sayaya ne gaskiya shi ban san iya mutanen, saboda an kashe mutane, ban san iya adadin mutane ba.
To kai da su kuka kai wannan harin?
Eh.
Ƙarƙashin dabar wane ne?
Muhammadu.
To yanzu Ubaidu, wannan abin da kake kana ganin alkhairi ne?
Gaskiya.
Ka yi niyyar za ka ba mu haɗin kai na hanyar da za mu iya samun Muhammadu?
Insha Allah.
Ka yi niyyar za ka ba hukuma haɗin kai na inda za a samu Muhammadu?
In Allah ya yarda.
To alhamdulillah. Yanzu me kake nema kuma hukuma taimaka?
Ina neman taimakon adalci. Kamar yadda na yi mata bayani akan gaskiya da abin da na faɗi, ina so nema a taimaka a yi min adalci kamar yadda aka faɗi. Ina fatan haka a taimaka min.
To alhamdulillah, babu damuwa.
To kamar yadda kuka kalli wa'innan 'yan takaitattun bidiyoyin, a halin da ake ciki dai tuni dai matasa suka tura sako ga shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, game da yadda 'yan bindiga suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a jihar Neja, inda al'ummar matasan Burgu suka yi kirarin cewa 'yan bindiga sun ƙone fiye da ƙauyuka da garuruwa bakwai a cikin jihar Neja da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Matasan Matasan masarautar Borgu da ta ƙunshi ƙananan hukumomin Agwara da Borgu a jihar Neja sun koka kan taɓarɓarewar matsalar tsaro a yankinsu. Matasan sun bayyana cewa 'yan bindiga sun ƙone fiye da ƙauyuka da garuruwa bakwai, yayin da mutane da dama daga yankin ke ci gaba da zama a hannun masu garkuwa da mutane. Wasu an biya kuɗin fansa an ƙi a sako su, wasu kuma ba ma kai ga yin cinikin ba, wasu kuma an buƙaci kuɗaɗen da za a bayar amma kuma ba kuɗin da 'yan uwansu da iyalansu za su iya bayarwa. Shugaban ƙungiyar matasan masarautar Borgu, Comrade Abdullahi Yayi Sadauki ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai a ƙarshen mako, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta rawaito, Giro 24 TV suke kawo muku rahoton. Comrade Sadauki ya ce matsalar rashin tsaro na ci gaba da yaɗuwa zuwa sauran garuruwa da ke ƙarƙashin masarautar Borgu. Sadauki ya ce ɓarnar da rashin tsaro ya haddasa ta yi muni matuƙa, inda rayuka suka salwanta, iyalai da dama suka rasa matsugunansu, sannan ƙauyuka da garuruwa da dama suka ƙone ƙurmus. Ya lissafa wasu daga cikin wuraren da abin ya shafa da suka haɗa da Kwankwaso, Kasuwan Daji, Fissa, Gangale, Wuro, Tungan Maƙeri, Old Gangale, Boyya, Bakin Ba da Wawa. Duk waɗannan guraren 'yan ta'adda sun maida gurin ya zama tamkar mafakansu. Inda ma ana zargin yankin Wawa akwai 'yan tada ƙayan baya ta yaran Dogo Gide, inda suna nan a wannan yankin suna ci gaba da gudanar da munanan ta'asansu. Ya ce manoma sun daina zuwa gonakinsu saboda tsoron hare-haren 'yan bindiga, lamarin da ya durƙusar da harkokin noma da kasuwanci tare da jefa tattalin arzikin yankin cikin mawuyacin hali. Shugaban matasan ya ce yara ba sa iya zuwa makaranta cikin kwanciyar hankali, inda ya bayyana cewa makarantu da ke New Bussa da kewaye kaɗai ne ke aiki, yayin da sauran aka rufe su tun watan Janairun shekara ta 2026 saboda matsalar taɓarɓarewar tsaro. Sadauki ya ƙara da cewa ayyukan kiwon lafiya ma sun tsaya cak, yayin da al'ummar yankin ke rayuwa cikin fargaban hare-haren 'yan bindiga. Ya yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya kira Jagaban Borgu, da gwamnan jihar Neja Umar Muhammad Bago da hukumomin tsaro da su gaggauta ɗaukar matakan dawo da zaman lafiya da kuma kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma kamar yadda suka alkawaranta. Sadauki ya kuma buƙaci a ƙarfafa tattara bayanan sirri domin inganta kariyar al'ummomin karkara daga hare-haren miyagun 'yan ta'adda, kamar yadda gidan jaridar Daily Post ta wallafa. A halin da ake ciki dai, tabbas da yankin jihar Neja yana ɗaya daga cikin yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya da suke ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda 'yan ta'adda suke yawan kai munanan hare-hare da kuma kashe mutanen da ba su ba ba su gani ba. Da dai gwamnatin Najeriya tana bayyanawa kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta, inda gwamnatin tana bayyana kan cewa tana nan tana ci gaba da iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Sai dai kuma halin da ake ciki fa, tuni dai abu ya muni, inda mutanen gari suka gigice da wani bam ya tashi a jihar Niger. Wani bam da aka binne a kan titi ya tashi da motar dakarun sojojin Najeriya a yankin ƙaramar hukumar Borgu da ke jihar Neja. Rahotanni sun nuna cewa wani kyaftin da sojoji biyu sun mutu sakamakon fashewar bam ɗin da aka binne a ƙasa a ƙauyen Maciyan Gyaɗa da ke gundumar Babbanna a ƙaramar hukumar Borgu da ke jihar Neja. Wata majiya ta tsaro ta shaidawa gidan jaridar Daily Trust cewa wai sojoji biyu sun samu munanan raunuka sakamakon fashewar bam ɗin, wanda ya jefa mutanen yankin cikin zulumi da kuma tashin hankali. A cewar ta, sojojin sun bar garin Babbanna da misalin ƙarfe 10 na safe a ranar Talata 7 ga watan Yulin shekara ta 2026 domin gudanar da sintiri na yau da kullum. Majiyar ta bayyana cewa bayan dakarun sojojin sun tafi wannan sintiri ne, ɗaya daga cikin motocinsu ta taka bam ɗin da ake zargin 'yan ta'adda ne suka binne a kan hanya. Wani mazaunin yankin da ya tabbatar da faruwar lamarin ya bayyana sunan ɗaya daga cikin sojojin da suka mutu da Yusuf Kabir. Ya ce wannan hari ya ƙara tayar da hankalin mazauna yankin, waɗanda ke ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro sakamakon hare-haren 'yan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, rundunar sojin Najeriya bata fitar da wata sanarwa a hukumance kan wannan al'amari ba. Haka zalika, babu sanarwa daga rundunar 'yan sanda ko gwamnatin jihar Niger kan wannan hari na bam da ya rutsa da dakarun sojoji a yankin ƙaramar hukumar Borgu. Tabbas dai a cikin 'yan kwanakin nan 'yan bindiga suna sauya salo ne, inda suke yawan dasa bama-bamai akan hanyar da suka tabbatar da cewa jami'an tsaro suna iya kai ɗauki. Shi yasa suke iya shiga garuruwa su gudanar da ayyukansu. Sun san cewa ko da an kira jami'an tsaro, kafin jami'an tsaro su kai ɗauki, sun san cewa sun bibbinne abubuwan fashewa, wanda yawancin jami'an tsaron Akan hanya ne motocinsu yake yawan taka abin fashewa, kuma sannan ake samun asarar rayuka. Tabbas a cikin 'yan kwanakin nan fa 'yan bindiga suna ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabbin salon ta'addanci, irin yadda yanzu ta jami'an tsaron ƙasar ma ba su bari ba, suna ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabbin dabaru, kamar yadda gwamnatin Najeriya ita ma take ci gaba da iya nata bakin ƙoƙarin. To sai dai kuma duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya take yi fa, kafin ka ji sojoji sun samu nasarar kashe 'yan bindiga 10, sai ka ji 'yan bindiga sun kashe mutane sama da 20 ko 30. Kafin ka ji sojoji sun samu, jami'an tsaro sun samu nasara a cikin wata ɗaya, sai ka ji 'yan bindiga sun yi kisa kusan kullum. Wanda wannan al'amari inda al'umma ke ƙara kira gwamnatin Najeriya kan kamata a yi saurin ɗaukan matakan da suka dace fa, domin matuƙar in aka ci gaba da tafiya a haka, akwai lokacin da fa za a waye gari matuƙar in ba ɗauki matakai ba, maharan nan za su iya ƙarar da al'ummar yankin arewacin Najeriya. Shi yasa dai wasu na ganin cewa to wannan wace irin gwamnati ne da ba za ta tsaya tsayin daka tafi mai da hankali akan matsalar da ke addaban al'umma fiye da irin yadda take mai da hankali akan zaɓe ba. Domin yanzu wasu na ganin cewa kamar gwamnati ta fi mai da hankali ne akan zaɓuɓɓukan da za a gudanar na shekara ta 2027 fiye da yadda take mai da hankali domin kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Wannan al'amari dai sai dai kawai a ci gaba da miƙa kuka ga Allah Subhanahu wata'ala, sannan kuma a ci gaba da tsarkake zukata, domin hakan ne Allah zai duba al'ummarsa. Domin tabbas wannan al'amari fa ya wuce yadda masu sauraro kuke tunani. Gwara ci gaba da miƙawa ga Allah Subhanahu wata'ala tare kuma da tsarkake zukata, sannan kuma a tsaya tsayin daka domin ceto ƙasar daga halin da take ciki.